Da yawa. Abu na farko, malam, shine wasu sai sun kalli blue film.
Subhanallah.
Su kalli tsiraici wanda zai shajja'a su da abin da ya kama da irin waɗannan abubuwa. To ina kyautata zato ya yi hikima ne wurin rubutu wasu ya cire wannan abin. To amma masu kallo sauraro za su so su ji cewar menene ma yake nufi. To malami ya matsayin wannan?
Eh to, duk lokacin da wannan dai, wato akwai waswasi na shedan a cikin zuciyar shi. Shedan na mishi waswasi, yana zayyana mishi, domin shedan yakan ƙawata ma mutum abu wanda yake kabih, mara kyau, ya mai da shi mai kyau. Kuma shedan na iya ɓata abu mai kyau ya mai da shi kabihi. Yaya za a yi matakka Allah ya ce halalun, kuma kai ka zaɓe ta, ba wai wani ya zo ya ɗora mata, kai ka zo ka karo abunka, sannan kuma sai shaiɗan ya zo ya ce maka a waccan da ka gani a waje ita ce kuma tafi wannan. Manzo Allah alaihi wasallam ya ba mu misali, wata rana ya fito da shi da sahabban shi, sai ya hangi wata mace, kamar yadda hadisi zo, fa'ajabatu, sai ya koma wurin Zainab matar shi, ya ce to wani ku in ya ga irin wannan ya koma ma matar shi. Sunna shine ka koma ma matarka ma har in shaiɗan ya ƙawata maka wata a waje, ka koma ma matarka, domin duk ba wani bambanci, shi ne dai, shi ne dai. To amma irin wannan abin da ke yi, ya yanka isti'aza.
Na'am.
Amma yanzu ga naka min shaitan nazun fasta'iz billah. Ya tabbata shaitan ne ke mai waswasi, sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In kuma yana da tsarki, in yana da tsarki, wannan a'udhu billahi ana yin shi in mutum bai da tsarki, amma in kana da tsarki karanta mu'awwidhatayn, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, a zuciyarka kace kuma shaitan ne, ka cire. Sannan wannan matan nan, baiwar Allah nan, kai ka juya suran mana, kai zaka so. Ka gane abin da nake nufi? To.
To amma wani abun kuma da kana bayani na malam sai na lura da wani abu.
Eh.
To yanzu ita wannan da yake raya ta kwatankwacin matarsa, to ya santa ne? Wani magana, wani tunani ne ya zo min a yanzu malam. Cewar idan har zaka lokacin da mutum zai samu jin daɗi da iyalinsa, sai ya riƙa kwatanta wata mata da matarsa.
Wannan
To ko ita waccan ɗin daman yana tare da ita ne, ta yadda sai in ya zo wajen matar sai ya riƙa tunanin
wannan duka dai shaiɗan ne.
harkar shaiɗanci.
Wace harkar shaiɗan ce, kuma ya nemi isti'aza, kuma ya istighfar. Insha Allah kuma sai kaga Allah ya warkar da shi.
Na'am. Na'am.
Na ɗaya dai ya girmama matar shi, ya ga darajarta, kuma ya gode Allah ma da ya bashi ita.
Na'am.
Ya gode Allah da ya bashi ita, kuma ta zama ta wadatar da shi.
Alhamdulillah.